Ba mai godiya ga Allah mai kowa mai komai ba ga misali tsira da aminci da albarka da alkhairi ga farin jakada manzon masoyin mu shugaba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yan ɗakin sa da sahabbansa gaba ɗaya, mai bebe mu da rahmarsa da agajin sanyansa, ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya kai lafiya da salama da aminci igizawa gidajen auren mu, ya tarbiyyantar da yaran mu, ya gafarta zanuban mu, ya jigan magabatan mu, mu da yaran mu, kada ya gama inda ya hane mu, kada ya rasa mu inda ya umarce mu.
Amin.
Wannan Africa TV Allah ya kara mata albarka da alkhairi.
Allahumma amin.
Salam Radio Allah ya kara mata albarka da alkhairi. Malam Usman da duk daktocin da suke shugaba da mataimakinsa da duk wanda suke ba da gudunmuwa a wannan gidan TV da rediyo masu albarka, Allah ya kara musu tagomashi, Allah ya kara musu albarka, Allah ya kara musu imani, Allah ya kara musu ɗaukaka, Allah ya kara musu arziki.
Allahumma amin. Amin. Allahumma amin. Amin.
Wato inda ka ɗauko maganan nan, magana ce muka tsaya da ita akan soyayya.
Allahumma amin.
Wato ita soyayya ne yadda ka faɗa, kaga akwai so, akwai ƙauna, akwai bege, akwai muradi, akwai sha'awa, wanda kowanne yana da zomansa daban, ma'anarsa daban, abin da ake nufi daban, arashinsa daban.
Na'am. Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm.
Idan ka je ka ɗauko Balarabe, shi ma yana da so, yana da ishq, yana da hubb, yana da wud, duk gasu nan kalmomi.
Mm.
Bature shi ma yana da affection, yana da fond, yana da love. Duk abubuwa ne da kowanne idan an sa shi akwai inda ake sa shi, akwai obsession ma, kowanne da idan an sa shi ma'anarsa yake nufi daban. Amma idan muka ɗauko wacce Bahaushe ita fi magana da shi gaba gari, wanda duk inda ka ce ka fito, in yana son cin abin zai ce yana so, in yana son ya hau abin hawa zai ce yana so, in yana son mutum zai ce yana so, in yana son abu komai.
Mm. Mm.
Ita so ɗin nan ta fi zama common, wanda kuma kalma ce take shiga ko ina ta fita. To mu ɗauke ta mu fara da ita. In aka zo aka ce so, wani feelings ne da yake zuciya ko wani abu ne da zuciya take ji ya ɗarsu da ita na wani yanayi wanda za ta ji tana bege, tana so, tana muradi, tana neman ta dinga jin zancen wani ko kusanci da wani ko mu'amala da wani ko ta'amuli da wani, ko ta ji an yi maganarsa ko ta gan shi ko kuma ta ɗarsu da shi.
Na'am.
Kai duk za ta iya zama duk waɗannan ba su afku ba, kuma ba su afku ba, amma ita zuciya za ta zama ta ƙullu, ta samu alaƙa kyakkyawa da ita da wancan, ko wancan baya da mata da shi.
Mm.
Idan ya da mata da shi an bi so, in bai da mata da shi ba, ita dai wannan abin da wannan emotion ɗin ya shiga cikin zuciya, ya zauna, ya ba bakere, ya cika zuciyar gaba ɗaya, ya zama zuciyar ba wani tunani, babu wani motsi, babu wani aiki sai wannan.
Mm.
Idan wannan ya zama wannan shine so. To so ɗin nan inda ya kamata mutum yana musulmi ya kamata ya fara juya shi, wanda daga nan ne asalin so.
Mm.
Duk wani so wanda bai gina a wannan ba ya zama batil, ya zama rugujajje, ya zama babu shi, ya zama ba zai taɓa lasin ba, ba zai taɓa gani ba, za a taɓa ganinsa ba, za a taɓa taɓa sa ba, ba a taɓa jinsa ba. Shine san Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Mm.
Duk wani so wanda ba san Allah ba shiriri ta ne. Allah da kansa yake cewa yuhibbuhum wa yuhibbuna, shi yana son su ma suna son sa.
Mm. Mm.
Allah da kansa yake cewa alladhina amanu ashaddu hubban lillah, wanda suka yi imani sun fi soyuwa ga Allah, san da suke wa Allah ba magana. Da haka idan ka zo ka magana san Allah, wani babi ne mai zaman kansa wanda idan ka taba shi duk duniyar ma ta shiga ciki.
Mm.
Akwai wata rana wani kani na yake tambaya ta, shi ya rasa yadda zai so, yana so son sa ya karu. Na ce ai san kullum wata ƴar kwata ce, kowa da kwatansa. In ka je ka ɗauki san Allah ya cinye 70%, ka sa san annabi ya cinye kaza, ka ɗauki kaza ka kaza, ɗan kaɗan ɗin da ka rage shine wanda za ka zo ka rarraba shi ga yadda za ka yi da shi.
Mm. Mm.
To farkon hairaki shine san Allah subhanahu wa ta'ala. Mawaƙi yana cewa laitaka tahlu, ya Allah soyayya da take tsakani da kai da a ce za ta yi daɗi. Wal hayatu mariratan, ita kuma duniya da rayuwa tana nan ɗaya ta ce. Laitaka tadha wal alamin ghadabu, da a ce Allah za ka yarda da ni, a ce mutane kowa ya fushi da ni, duk wanda ba kai ba Allah ya fushi da ni, in dai kai ka yarda da ni to alhamdulillah an samu.
Mm. Ya salam. Mm.
Idza sahha minka alwuddu fal kullu hayyunun, idan aka ce Allah akwai soyayya ta tsakani na da kai, to duk abin da ba kai ba ya zama mai sauƙi.
Mm.
To san Allah nan da muke ta wasa da shi shine asalin so, shine farkon so, shine idan madigar so.
Ya salam.
Na biyu wanda ya kamata ka so shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda hadisi ne wanda Sayyidina Umar suna tafiya da Annabi, Annabi ya riƙe hannunsa, sai Sayyidina Umar yake so ya burge Annabi, yake faɗan daga yau ɗin nan da nake magana ka na fi son ka fiye da dukiyata da 'ya'yana da duk abin da mallaka, sai dai raina take kirjina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya cika hannun Sayyidina Umar ya ce hatta al'ana ya Umar, Umar har yanzu baka yi imani ba.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Ba ka yi imani ba, ya cika da kai imani sai ka so annabi fiye da kake son kanka. Sai na Umar ya sake tunani, ya ga fa ba abin da yake so irin ran nan tasa ta shiga aljanna, kada a kona ta a wuta.
Ya salam. Mm.
Waye ya zo da shiryar da ba za a samu haka ba a shiga wuta? Ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'anta yawma ahabba ilayya min nafsi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya ce al'ana ya Umar, Ya ce sai yanzu Umar ka sami imani, sai yanzu Umar ka gane mai musulunci.
Allahu akbar.
To da haka idan ka bi wannan haraki din, sai kai annabi ne na biyu. Na uku kuma shine karan kanka, saboda garan da kai kanka baka so kanka ba, to ba ma ka san darajar san ba, ba ka san me yasa ake san ba, ba ka san dalilin da yasa kake san ba, saboda kai san da kake yi wa kanka shi sa zai so ka so wani.
Ya salam.
Na huɗu kuma shine san da za ka yi iyaye idan namiji ne, saboda daga nan ne san yake kaucewa. In ya zama na ka so kanka, to daga nan fa a musulunce sai iyaye, saboda Allah subhanahu wataala shi yafi kowa kin shirka, baya san shirka, baya san kini, baya san abokin gabi, baya so a hada shi da kowa. Amma da ya zo sai ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Iyayen nan lalle ka kyautata musu. To so na uku shi na huɗu shine san iyaye. In kuma mace ce, to a nan kuma miji ya shigo.
To.
So da kullum mata abin da suke sauraron suke so a ce kina gidan mijinki amma babanki zaki so, kina gidan mijinki umarnin babanki zaki.
Na'am.
A ke abin ai abin da yake vice versa ne. In an ɗauki shi namiji aka ce man haqqan na bi sobati, wanda ya tambayi annabi ya ce ummuka ummuka, sannan ya ce abuka. To kaga shi namiji uba ake so ya bi da uwa. Ke kuma mace sai aka sa mijin nan da kika rena, wanda ba kya so, wanda kika tsana, wanda ba kya ganin kima, wanda ke ganin kamar ki lakuce masa hanci, ya yi bacci a gaban ki, ya rashin lafiya a gaban ki, ya shiga toilet a gaban ki, ya fito, duk abin da zai rena shi yayi a gaban ki, to shi ake so ya girma. So da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da zan sa wani ya wani sujada, da na sa mace ta yi wa namijinta sujada.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga idan ka zo saura miji isu kuma uba. Daga nan kuma idan ka zo ƴaƴan nan san su ake so, ake lalle ka so ƴaƴanka, saboda daga tsatsanka suka fito, daga jininka suka fito, su ne bayanka. To daga nan kuma sai alhubbu lillahi wal bughdu lillah, wanda kowa duk wannan san da zaka yi, duk wanda bai so Allah ba zaka ci da shi, duk wanda baya kimanta Allah zaka ci da shi, duk wanda bai san daraja Allah ba ko kuma ba zai taimake ka wajen Allah ba zaka ci da shi. To idan ka zo ka samu wannan kalmar ta so, sai ka zo ka raba ta. Sannan zaka raba ta wajen kashi 10, amma za mu kira guda biyar mu wuce. Akwai wanda ake kira natural love.
Na'am.
Malam Usman, ka ga mutum kawai zaka ji tabi'i kana son sa.
Ya salam.
Kuma haka za ka ga mutum tabi'i ba ka son sa. Kaga mun sami biyu kenan. Ba abin da ya ma, bai zuba maka ba, bai karar maka ba, ba abin da kawai halin ku bai zo ɗaya ba.
Ƙwarai da gaske.
Kana ganin wannan zaka ji sallah za ka zo kai wani da ya zo ya baka sai kai sallah duk ta ki nutsuwa. Kaga ba wani abu ya maka ba, shi ma sallah yake, ibada yake, amma dai da baya kusa ka da kai da yafi.
Ƙwarai da gaske.
Kaga natural kenan da natural love. Akwai conditional love da unconditional love. Conditional love shine ka ce zan so ka sai ka yi ka'idoji, sai ka yi kaza, sai ka zama kaza, sai ka gyara kaza, sai ka ɗauki kaza. Unconditional shine yawanci san da uwa take. Yau ta haifa ɗanta yana da kyau, tana son sa.
Ya salam. Ba sharaɗi ita.
Ba shi da kyau, ba namiji ne, tana son sa.
Ƙwarai da gaske.
Ba namiji ba ne, tana son sa. Duk abin da ya tafi wannan dai tana son sa. Kaga mun samu guda huɗu kenan. In ka ɗauko na biyar shine self-centered love. Ananiya, kai kaɗai kake son kanka. Akwai wani zagan shi mugu ne, azzalimi, ba fa wanda yake so sai kansa. Duk abin da ya sai gan shi a gida, ya tafi, ya je kasuwa, ya dawo, a gidan nan bai ba da komai ba sai 200 ko 500. Kudin rana me aka ci bai sani ba, me aka ci da safe bai ci ba, me aka ci da daddare bai ci ba. Amma shi kafin ya dawo haka muka dinga operation muna cafko su Malam Usman. Ya tafi can joint an ba shi kifi na naira 20,000, shi kadai zai cinye kifin naira 20,000, wanda a kasuwan nan ya ci tsire, ya sha fara, ya aika an je an siyo masa abinci a restaurant.
Ya salam.
Kafin ya dawo sai ya ta goma shi ya toshe makogaransa da tsire, sai ya zo gida ya gansu wai tuwo ne miya kuka ko nama babu. Dala za ya ci. Sai ka ji mai tana cewa shekararsa ɗaya, watansa 6, watansa 3, ko na abinci baya ci. Mahaukaci ne za ya ci duk wannan daɗin ya ci, ya ci me? Ai ba zai ci ba. Sai din da ke ga namijinki kullum mijinki wai ba zai ci abinci ke wai fushi yake yi. Allah ki je ki duba me yake ci a waje. Da bai ci a gidan wajen nan ba ko Allah zai ci a gida.
Ya salam.
To wani shi sai wa kansa ɗinki 10, 20, 30, matarsa ko uku, gidansa ɗakinsa ba abin da babu na alatu, duk abin jin daɗi yake, amma fa shi kaɗai, iyalin nasa ko oho, ƴaƴansa bai damu da karatunsa ba, bai damu da abin da suka ci ba, bai abin da suka sha ba, bai damu da abin da aka dawa. To kaga wannan self-centered love ita ma mace tana yi. To sai mu da tsallaka na huɗu, na shida ko na bakwai, wanda shi ba self-centered love ba ne, shi wicked love ne.
So ne amma muguntarsa ya fi soyayya yawa. Wani kishi ne ya wuce kishi ya koma ƙeta.
Subhanallah.
Duk abin da za ka yi ka mugustawa abokin zamanka, ka cuce shi, ka zalunce shi, ka masa rashin kirki, shi ne.
Mm. Mm.
Shi ma idan ka ɗauko irin wannan mugun mijin, duk inda ka ɗauko me zai yi matan nan ta ji daɗi ba zai yi ba. Me zai ya takura mata, ya haukata ta, ya je ya sa ta depression, ya sa ta cuta, ya sa ta rashin lafiya. Duk wannan abin zai yi. Ba magana ma ake ta ya doka mata kishiya ba, da ma kishiya zai doka mata a huta.
Mm.
Tunda mata sun ce kishiya ba akan ki take zaune ba, amma dai akan ki take zaune. To amma wanda abin za ga da ƙeta, wanda mugunta da yaudara da rashin kirki da cin amana ba abin da bai iya ba. Duk abin da zai lalata zaman lafiya a wurin nan ya san shi.
Mm.
Ita ma wata mace ita ma kuma haka take. Ita ma wannan san ba so ba ne ba, so ne amma mugunta cikin san ta fi son yawa.
Mm.
Shine za ka gani an yi aure a Kano, yarinya ta daɓa mutum wuƙa.
Subhanallah.
Ka gani da an ce tana son sa, ta yi magana da shi, ta yi mai, amma ƙiyayya ta fi. Shine za ka ga kishiya, za a mata kishiya, ta yi magani kishiya ta mutu. In ma bata mutu ba, ta yi magani ta je ta tafi. In ma bata ba, ta yi magani ta lalace ko ta ɓarɓarce. To a cikin wannan hanyar processing in mijin ma ya faɗa, shi ma duk abin da ake so kenan, tunda son muguntar ta fi yawa. Wata mata ta zo ta same mu da kwamanda janar na Hizba a Sheikh Al-Imam Aminu Ibrahim Daurawa, ta ce ta kashe mutum.
Mm. Na'am.
Duk hankalin mu ya tashi.
Inna lillahi wa
Wa aka ke kashe? Ta ce mijinta aka ke kashe shi. Aure ya yi, tun da ya auren nan ya daina kula da su, ya daina ba su komai, ya daina taimaka musu, ya daina komai. An bi wata 6 zuwa shekara 1 ko kallonsa baya yi. Sai ran nan ya zo tafiya, ya zo ya ce mata to da Allah zai tafi nema ta masa addu'a. Ta ce na roƙi kada Allah ya dawo min da kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi haka aka dawo mata da gawarsa. Hankalinta ya tashi. Ta zo ta sami mu, to me haƙƙin wannan? A yau kwamanda da ya buɗe faɗa ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Ba ma magana ake ta kin kashe shin ba, wani irin ƙeƙasar zuciya ce.
Ya salam.
Mutumin da kake tare da shi shekara da shekaru, kake inuwarsa, yake ci da kai, yake shayar da kai, dan ya samu wani canji na wani abu na halinsa sai ka masa wannan bakarara addu'a.
Inna lillahi wa inna
In duk duniyan nan ka masa addu'a suka mutu, kai za ka zauna ne har abada?
Na'am.
Yanda suka tafi haka kai ma za ka tafi. Da haka zo kana yin mugunta, kana yin bakarara addu'a, kana addu'a bata halatta ba, addu'a ta zalunci, to kaga shi ma wannan wani abu ne mai zaman kansa. Wanda shi babban matsalar mu mazan mu da matan mu duk ba mu san so ba yanda nake faɗa. In ka je ka tambayi namiji me so a wajensa, kalma ɗaya ce, biyayya.
Mm.
Ya auri matar da za ta mai biyayya. In ya ce zauna zauna, tashi tashi, tafi tafi, tsaya tsaya, shi so ya masa a nan.
Shikenan. Mm.
In ka je ka tambaye mace ita me so a wajenta, ita kuma so take ta mallake shi. Shi sa ka ga mace kullum zuwa gidan malami mallaka, kullum abu ki zuba mallaka, kullum abu ki sha mallaka.
Mm.
Shi sa nake ga mata ba sani ba, da yawa matan nan su suke kashe maza ba sani ba. Kin je wajen mutum yana bukka ko gidan ƙasa ko wani wajen da babu ilimi, babu cigaba, babu komai. Ki ce mijinki baya ji, mijinki kaza, mijinki kaza, ya ɗauko wani gari, ke kanki baki san menene ba, shi kansa bai san menene ba.
Mm.
Ya je ki ce zuba masa abinci.
Inna lillahi.
In kin zuba masa yau ne, gobe ne, jibi sai ya fara wata cuta. A kai shi asibiti sai ya warke. In ya warke sai ya fara taurin kai, sai a sake zuba masa wannan maganin. Sai ya fara rashin lafiya, sai ya zama sai inda aka bi da shi, sai ya warke, sai ya dawo, sai a daina.
Mm.
To wannan magani kika san me aka baki? Maganin mutuwa ne? Kika sani poison ne? Kika san me? Da haka mata da yawa sun babba mazan su maganai wanda su suka san su suka sa a magani. Mace fa za a ce ta je ta wanke farjinta ta bayar. Mace za a ce ta sami jinin haila ta bayar. Mace ne za a ce concoction iri iri, sha'awar za ta iri iri, ba don komai ba wai dan namijin nan a mallake shi, sai an juya shi. Shi ko namijin nan ba zai mallaku ba. Wato mata za su gane mazan nan suna da stages guda 5.
Mm.
Dole mace ya kamata sani. Ran da namiji kika zo kina son sa, Malam Usman bawa ne.
Na'am akramakallah haka.
Bawa kika samu duk inda kika yi da shi zai yi kafin ya zo, tun da shi ya zo ya ce yana son ki. In kika ce tafi can a guje zai tafi, je ka min kaza zai tafi.
Mm.
To daga ran da aka zo magana ta kan kama, ya kawo kuɗin aurenki, wata za ka ga ya zama abokinta.
Mm.
An zama abota, ba bauta ake ba, wannan abota ake, ana saba, ana wasa, ana dariya, tunda an kusa a gintsa abin.
Ƙwarai da gaske. Mm.
To daga ran da aka sa rana, wata mai wayo tun daga ranar ma za ka yi tana kiran miji yaya.
Mm.
Wai ta gano yaya ne. Ya yaya kaza, yaya kaza.
Na'am.
Duk da ne yanzu wai baby suke kiransa. Kaga katoton mutum da gemu irin na an ce mai baby, sai ce to za ya amsa.
Mm.
Shi da ya san ba baby ba. To amma an je wajen wani yaro aka ce ya sunanka? Sai ce sweetheart. Ya sunan babanka? Ya ce baby. To haka ake kiransa a gida.
Inna lillahi.
To duk daga ran da aka sa rana mace ta san ya zama yaya.
To namijin nan ba zai shiga auren nan a matsayin yaya. Kin san yayanki ne, to daga ran da ya shiga fa sai ya tsallake yaya. Sai ka ga namijin nan so yake juya ya zama shine uba. Za ki ga da motsinsa da faɗansa da cewarsa da shigowarsa wai ya zama uba. Uba fa wai har da ke. Shi sa idan mace tana cewa babanku ya shigo, sai ga namiji ya kulle. Duk namiji aka ce babanku za ka baya dariya. Ai so take ta ce baba ai shiru har da shi har da ita kenan.
Ƙwarai da gaske.
To daga ran da ya aka tsalle daga wannan baban, to wata rana fa boss ne.
Mm.
Special ya samu abin da yake so, ya yi kuɗi, ya yi shuhura, ya samu abin da yake so, to wallahi daga nan ya zama boss. Duk motsinsa na boss ne. Amma fa duk da haka ba zai hana wata rana a gan shi ya zama baby ba. Ba zai hana bai dawo yaya.
Mm.
Ba zai hana wata rana ya ce yau abota nake ji a yi ba. Ba zai tsaya ya ce yau na zan bawanki ba.
Mm.
Shi namiji duk wannan stages ɗin yana juya lokaci ɗaya. Wanda mace ce ya kamata ta gane wannan. Ya tashi yau a me ya tashi? A baby ya tashi, mai da shi baby. Ya tashi a yaya, ya treating ɗinsa yaya.
Ya salam.
Ya tashi a boss, mai da shi boss.
Mm.
Yau a uba ne, to uba ne na kowa. Amma daga ran da baka samu wannan ba, to duk wannan abin ba za ka karanta ba.
Ya salam.
Saboda ita mace da za ta tsaya ta karanci soyayya, ta karanci aure, Malam Usman, ya fi mata sauƙi. Sai ya zamana ita ba ta so ta karanta, so take wai wani ya karanta mata sai ya bata. Babban matsalar da muka samu na mata, mace bata san me take so ba.
Subhanallah.
Malam Usman, yanda nake faɗin wannan, me yasa nace ba san me suke so ba? Yau mace za a yi biki, sai a ce ga anko.
Mm.
Shi namiji yau kace za a yi biki, abin da zai sa na best friend ɗinsa zai ɗauko kayan da ya fi kowanne sa ya dire ya sa, yana ƙumbo ya ci ado.
Ƙwarai da gaske.
Sai ita mace ba irin haka take ba.
Mm.
Wani abu sunansa anko. Yau idan tana da leshi na dubu ɗari biyar amma aka fitar da anko na naira 100,000, ba ruwanta na 500 na ɗaran da take so.
Ya salam. Ai roba ma za ka ce akramakallahu.
To wallahi roba, a tafi roba ma aka sa.
Roba.
To babban matsalar wai robar, yau da za a ce ta je ba ta samu ɗinkin wannan robar ba, sai ta yi kuka kafin a yi bikin.
Ya Allah.
Saboda wai kowa ya sa ita ba ta sa ba.
Mm.
Kaga wannan bambanci ne da mu da su, na cewa kai abin da kake dan karan kanka kake, ita kuma abin da take dan circle ɗinta.
Mm. Subhanallah.
Suwa take so ta yi impressing, suwa take so ta burge, validation take nema.
Mm. Ya Allah.
Waye zai ce kin yi, kin yi daidai. Shi sa mace sai ta ajiye so namiji, tana son namiji ne akan abu 10, amma ba mu faɗi biyar daga ciki.
Mm. Na'am.
Daga ran da ka ga mace tana son namiji, to ba zai wuce goman nan ba. Duk abin da ba goman nan ba shi ma shiririta ne. Haka shi ma namiji, duk soyayyar nan da ake mace take wahal da kanta, ita ma bai wuce goman ba. Mace na farko ba wai namiji take so kyakkyawa ba. Kada ka ɗauka ta fi kowa ya san kyau.
Mm.
A'a, mutum take so attractive, presentable. Dan da kyakkyawa take so, mai gadin gidan za ta je ta ɗauko.
Mm.
Wani mai gadin su ma buzu ne, amma ba ta kallon sa namiji.
Mm.
Wanda tana ɗauko shi aka ce ka a za a masha Allah, masha Allah, to wannan ya ishe ta, ba sai ya fi kowa kyau ba.
Mm.
Mace na biyu ba wai namiji take nema da ya fi kowanne kuɗi ba. Da wannan take so kowa Dangote zai je ya ɗauka, Alhaji Dangote. Amma mace abin da take so basic needs ɗinta, tana so ta tafi Dubai ga kuɗi, za ta je Ingila ga shi, Umra za ta je ga kuɗi, Abuja za ta je ga biyan buƙatunta.
Mm. Mm. Kenan biyan buƙatunta na yau da kullum.
Wanda zai biya mata wannan buƙatun ya ishe ta.
Mm.
Mace ba namiji take so wanda ya fi kowa ilimi ba, da wannan take so da kowa ta auri malaminta. Amma wanda take so exposure.
Mm.
An ce kaza ka sani, an ce kaza ka sani, ya ishe ta. In ilimin waɗannan ma'alumat ɗin ka san nan, ka san nan, ka san nan, ka san nan, ita fa ya ishe ta wannan abin.
Mm.
Ba wai so take ba sai kowa ka sani, sai komai ka sani, sai komai ka iya. A'a, wanne ne ya shafe ta gashi, wanne ne ya shafe ta gashi, wanne ne ya shafe ta gashi.
Mm. Ya salam.
Mace ba ta son tsoho, amma fa tsufan fa ba kai ne za ka gaya mata wani tsoho ba ne, ita ce ta san tsohon a zuciyarta.
Mm. Mm.
Wata in namiji ya bata shekara 10 ma ya tsufa. Wata idan namiji ya bata shekara 5 ya mata tsufa. Wata idan ba sa'ar ta baya mata tsufa. Wata ko ɗan shekara ya bata shekara 20 30 ma ɗan sa'an ta take ganin sa. Da haka ita mace ita take determining ya tsufan yake. To duk waɗannan da na faɗa ba wai ita ce yake take fassara su ba, sai ka samu na gefenta su suke fassara mata.
Mm. Ya Allah.
Tana neman wannan validation ɗin idan ta ce wane yana da kyau su ce yayi. Da yau namiji kullum idan aka ce yana da kyau za a ce ba shi da kyau, bai yi ba, bai haɗu ba, kwana kaɗan ta rabu da namijin. Amma kada ka mata kuskure guda ɗaya lokacin da take son abu ka ce ta bar shi. A to ai ka zuga ta ma. Daga ran da ka ce daina son wane, a lokacin an kunna babin so, ai lokacin za a ta yi sai inda ƙarfi ya ƙare.
Mm.
Shi sa za a ga mace ake ta mata wani abu, kaga ta zo tana son wani, shi kuma baya son ta, a gaya mata ki rabu da shi, wallahi ba ta rabu da shi ba.
Ya salam. Mm.
Yana Ba wanda shine mace ita ma take ta wahalar da kanta. Kullum idan mace ta fara bani dariya sai ka ta ce zan je kitso, zan je gyaran gashi, zan yi kaza. Nace da kun san namijin nan abin da yake fara damunsa a jikin mace ba gashi ba ne.
Hmm.
Da mace ta san ba gashi ba ne farko, ba gashi ba ne namiji ya damu da shi, ba shi ne kuma ba. Ita kuma mace ba abin da yake kashe mata kuɗi irin gashi. Wata kawo ƙararsa Hizba take faɗa, na yi kitso ma ban ce na yi kyau ba, na yi ƙunshi ma bai ce. Nace to ai shi namiji ba kitso da ƙunshi ba ne yake damunsa. In kika yi kitso ko wallahi ke kika yi kanki, in kika yi ƙunshi ke kika yi kanki. Mata su je su gwada da yawa banda namiji kin koya masa, wallahi ba za ki yi kitso ko ƙunshi ba ya ce kaza. Sannan mata abin da suke so wannan na godiyar da namiji yake so na godiyar fa shi duk wannan abubuwan ba sai ka koya mutum.
Mm.
Nake gaya mace, namiji kin yi ado bai ce kin yi kyau ba, ai baki koya masa ba. Kin sa kaya bai ce kin yi kyau ba, ki koya masa ba.
Mm.
Kin yi kitso, kin yi ƙunshi, ba ki koya masa ba. Kin dafa abinci bai ce ya yi daɗi ba, ki koya masa ba. Namiji ya fita rana, ya sha wahala, ya samo abinci a kuɗinsa ya kawo miki, ke fa baki tunanin ki ce kin gode ba.
Mm.
Baki tunanin ki ce ka sha wahala ba, baka yi tunanin ki ce ga rana ba, baki tunanin ki masa dariya ko ki gode.
Mm. Mm.
A'a, ke ma kin karɓa kin yi shiru. Ke sai ki dafa abinci ya ce kin gode, ya gode?
Ina.
Ke ma baki bi hanyar ba.
Mm.
Ya siyo kayan nan ya baki, kin ce kuɗin ɗinki ya baki, baki fa yi tunanin ki ce kin gode ba ko Allah ya saka da alkhairi. Ke kuma sai ki sa sai ya ce kin yi kyau, shi ma ba za a samu wannan daga wajensa ba.
Tunda ya riga ya biya shi kenan, ya riga ya fitar da kuɗin.
To shi ma ya riga ya biya. Ke ma da haka idan kin sa kawai ki sa ki shirin ki, tunda ke ma ƴar shirin kike yi.
Mm. Shi kenan. Mm.
To shi wannan abin da gaba ɗaya muke magana a kan sannan san ba zai taɓa tafkuwa ba sai duk waɗannan an sami yadda da su.
Mm.
Daga nan da aka ce sannan ba a kifa shi akan ginshiƙi ba, sannan ba za ka iya canzawa saboda masoyinka ba, ba ka san sa.
Hmm. Mm.
Ba za ka iya adapting ba ka ɗauki wani abu ka yafa saboda masoyinka ba ka san sa. Ba za ka iya sacrificing ba wani abin da kake so, wani abin da ya maka, wani abin da yake naka ka ƙyale shi, kai ma ba ka san sa.
Mm.
Ba za ka iya ɓata lokacinka ba saboda shi ba ka san sa. Ba za ka iya kashe kuɗinka ba saboda shi ba ka san sa.
Mm.
Ba za ka iya zama da shi ba saboda shi ba ka san sa. Ba za ka iya ba shi da lafiya ba ka ji kai ba ka da lafiya, kai ma to ba ka san sa. Shine suke cewa idan mutum idza maradna atainakum nazurakum wa tuftayuna ahyanan fanatikum wa na'tadiru.
Mm.
In so ya kai so, idan mutum yayi rashin lafiya, kai ne baka lafiya, kuma kai ne zaka je ka ce to na warke.
Mm. Mm. Ya salam.
Kaga so ya kai so. In kuma kai laifi, shi wanda ya laifin shi zai zo ce na kun mun laifi amma na yafe muku.
Mm. Ya salam.
To yanzu ka je ka duba yadda muka ɗauka 'yan ƙananan abubuwan nan fiti-fiti tashin hankali ne, 'yan ƙananan abubuwan nan wanda ba a gane su ba tashin hankali ne. To ka ɗauki wannan sai ka zo ka ɗauki wanda ya fi komai wahalar da mu a auren mu yanzu shine gaskiya.
Mm.
Gaskiyan nan daga ran da aka ce akwai so amma an gina shi akan ƙarya ba inda za a je.
Ya salam.
Yaddan nan trust, daga ran da aka ce auren nan babu trust to ba fa inda za a je. Wanda ba abin da yake wahalar da mu yanzu a aure irin yadda.
Mm. Na'am.
Babban yaddan, me yasa namiji zai yadda da mace? Me yasa mace za ta yadda da namiji?
Mm.
Shine inda question mark ɗin yake zuwa Malam Usman. Mace ce tun tana yarinya lokacin da fara tasowa, maimakon ta san mutuncin kanta, ta san hishima, ta san kamun kai, a'a ta tafi yawo.
Mm.
Ta je ta samu wannan minista, ta samu wannan ɗan majalisa, ta samu wannan sanata. Duk Abujan nan da Lagos da Dubai ba inda bata je ta sai da kanta ba, an ba da kuɗi ta dawo. Waɗannan mutanen su ne wanda take so su aure ta, ta ɗauka ita ma sa'arsu ce. Ba su san kawai suna amfani da jikinta ba ne su biya ta gayyata ƙware.
Mm.
Sai ta nemi sanata ya aure ta shiru, ko minista ko gwamna.
Subhan.
In duka waɗannan suka yi rejecting ɗinta, lokacin za ka je idan ka tambaye ta ya relationship ya so, za ta ce maka it's complicated. Ko a cakuɗe yake. To ba dole ya zama cakuɗe ba. Kina son masoyi, kin je kin lalata rayuwa, kin lalata komai.
Ta cakuɗa komai ƙwarai da gaske. Mm.
To shikenan an gama wannan stage ɗin, ta tabbatar ba za ta samu waɗannan mutanen su aure ta ba.
Mm.
Sai ta yo ƙasa. Ƙasan nan da take sai ta samu wanda yake mumu, wanda bai fita wayo ba, wanda bai san duk wannan yawace yawacen ta yi ba.
Mm.
Amma shi fa bai kai ɗan aikin minista ba ko ɗan aikin gwamna.
Hmm.
Sai ka ga ta haƙurtar da kanta, ta yi zero mind ɗinta, wannan fa za a aura. Tunda ba a samu kowa ba to wannan za a rufa a kai asiri da shi.
Mm.
To daga ran da ta samu wannan wanda ta san samarinta na da bai kai ya wanke musu mota ba, ta ina za ta girmama shi? Ta ina za ta so shi?
Ƙwarai da gaske.
Ta ina za ta respecting ɗinsa? Ba abin da za ta masa sai dai sunansa auren maneji. Shi sa idan kai tana maganar namiji ba alkhairin da za ta faɗa. Saboda tana tuno wancan experience ɗin nata da wannan mummunan ƙaddarar da ta samu. To a wannan gidan ba ta yadda ta yi aiki ba. Ba ta yadda ta girmama shi ba. Abinci ma sai ran ta ga dama. Saboda duk wannan ba shine choice ɗin ta ba, mijin da take so ta aura kaddara ce ta haɗa ta da shi. Shi kuma a wannan zaman da za a yi, in ya gaji da wannan wulakancin, tun yana santa, tun yana santa, sai sannan ya dinga yin ƙasa, ya dinga yin ƙasa.
Subhanallah.
Ga gulman mutane, sai a zo a fara gaya masa matarka fa kaza, matarka kaza, matarka kaza, matarka kaza. To daga ran da wannan zargin ya shigo aure, to ka tabbata aure da soyayya sun lalace. Saboda duk namiji ran da maciji ya sare ka kaga igiya, to kai ma daga tsalle za ka yi ka wuce. Kuma wannan ba abin da yake cutar mu na aure irin wannan infidelity din da ake. Mace ce tana aure tana yawonta, mace tana aure tana ballagaza. Yanzu wancan satin da muka yi operation, haka muka kama mata biyar, wallahi matan aure ne, da suka dinga ihu a hotel.
Na'am. Inna lillahi.
Muka kama su red handed, suka dinga ihu suna faɗa dan Allah a rufa masa asiri. To ya za ka yi? Daga ran da ka fito da wannan, ba aure ɗaya ne zai mutu ba, aure dubu ne zai mutu. In ka je waya, akwai wani group ɗin da aka zo aka samu, muka tura 'yan surveillance ɗinmu da 'yan ICT ɗinmu suka yi aiki a kai. Wallahi rabin matan matan aure ne. Za ki zo Abuja, mace ta zo, akwai wanda muka yi tracing ɗinsa a Hizba, mace da ta zo aka ce ta tafi umra, da aka yi tracking ɗinta ashe tana Abuja.
Inna lillahi.
Haka aka buga mata stamp ta fita, aka buga mata stamp ta dawo, ashe tana Abuja ba inda ta je. To irin wannan yawace yawacen da matan aure suke, to da Allah me ya rage wasu? Kina son mutum ashe kawai bana sa kika shiga ta matsalar aure na cewa ke matarsa ce, amma duk abin da ya kamata ki yi na aure ko na soyayya ko na mai, akwai wacce ta zo mana Hizba. Magana take faɗa, shi fa abin da bata sani ba, 'ya'yan nan nata wallahi bata san nawa ba.
Inna lillahi.
An dai haihu, ga mijin, ga mutane a waje, ba ɗaya ba biyu ba, ga kaza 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 kaza. Wanda kuma shi kuma ya zo ya fi kowanne tashi hankali, wai ai DNA test. Shi ya saki matar, da ya gano wannan sai yake so ya ce 'ya'yan ba nasa ba ne ba, a je a DNA test. Muka ce wannan ana yi ba a musulunci ba, mu a musulunci alwaladu lil firash.
Shikenan.
In dai da wannan auren, wannan 'ya'yan ba wai kaza ba, in dubu ne naka ne.
To akramakallah, ina ga za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu ɗora insha Allah.
Wannan.
Masu kallo da sauraro, kar ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku da rediyo. Bari mu ɗan karɓi wannan talla, insha Allah sai mu dawo.
Nan ku bani shawara, yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin.